Malam yace fa in lam takun fiha bintu makhadin, in ba a samu 'yar mai ciki ba, aw wujidar, ko an same ta, lakin mu'iba, amma tana da aibu, fal ma'khudhu hina izin ala sabilil wujub, wacce za a ɗauka bisa ga wajabci, sai a ɗauki ibnu labunin, a ɗauki ɗa namiji na mai shayarwa. Wa huwa, shi ibnu labunin shine ma akmala sanataini, wanda ya cika shekara 2, wa dakhala fi salisa, ya shiga ta uku. Wa qawluhu dhakar, da ya ce ya zanto namiji, ta'akidin ya ƙarfafa ne listifadati dhukuriya min qawlihi ibn, saboda ai tunda yace ibnu labunin ba bintu labunin ba, ayan san namiji ne, amma dan ya nuna maka namijin ake so, sai ƙarfafa maganar shi da cewa zakar, ya zanto namiji. Fa in udima, idan aka duba a garken gaba ɗaya ba a samu bintu makhadin ba, ɗar mai ciki, ba a samu ibnu labunin ba, ɗan mai shayarwa, to aka rasa su gaba ɗaya, ai bintu makhadin wa ibnu labuni, kallafa sa'i binta makhadin. To daga nan sai sa'i mai karɓar zakka sai ya ɗora ma mai dukiyar, to kai a garken ka babu bintu makhadin, babu ibnu labuni, to je ka samu siyo. To nan wacce zai sa ya kawo? Sai ya kawo bintu makhadin, ita zai wajabta mai duk inda zai nemo ta ya nemo. Ai a habba au kariha, ya so hakan ko ya ki, tun da nemowa za a yi, to ba za a kawo ibnu labunin ba, sai dai bintu makhadin. Amma inda a cikin garken nashi da ba a samu bintu makhadin ba, sai aka samu ibnu labunin, sai a karɓa. Amma yanzu siyowa za a yi, to nan sai dai ya siyo bintu makhadin, za a tilasta mishi bisa ga tilas ita zai kawo, ya so ko ya ki. Faja'ala hukuma adami sinfaini ka hukumi wujudi ma. To hukuncin in an rasa su, malam sai ya sanya hukuncin daidai da hukuncin idan an same su gaba ɗaya. A garken ga bintu makhadin, ga ibnu labuni, to nan sa'i zai tilasta ya ce bintu makhadin za a ɗauka, ko da ya ce da ina son in kiwata ta ne ta zama uwar garke, ga dai bintu ibnu labuni, sai ya ce wannan ɗin ita za a ɗauka dole. To haka in an rasa su gaba ɗaya za a siyo, za a ce to bintu makhadin ɗin ita za a siyo dole. Wa in atahu fi tilka alhala ibn labuni, amma idan sa'i bai riga ya bashi zaɓi ba, sai ya je zo da ibn labuni, fa zalika ila sa'i, nan sa'i sai ya duba ya gani, an bashi zaɓi, bi hazmi ma yarahu, ya duba gwargwadon abin da ya dace. Fa in ra'a akhadahu, idan ya ga a karɓa, jaza, ya halatta sai a karɓa. Wa illa lazimahu bintu makhadin, in bai ga a karɓa ba, shi sa'i yace ba zai karɓa ba sai bintu makhadin, to dole sai ya samu bintu makhadin din. To kamar ya sa'i shi zai duba ya gani, ta yiwu da aka duba shi a garken shi ba a samu bintu makhadin ba, amma yana zuwa daga cikin garken ɗan uwan shi sai aka samu ibnu labuni, sai ɗauko shi ya zo da shi, sa bintu makhadin za a kawo, sai ce to bintu makhadin ba ta anan kusa, sai an je Zaria ko Kano. To kaga akwai wahala, dan haka a taimaka a karɓi wannan din. To nan shi sa'i sai ya tsaya ya duba ya gani, a karɓi ibnu labunin ɗin ko kuma a'a, yana iya cewa sam a je dai a samu bintu makhadin. To in ya ga ya sauƙaƙa mishi ya karɓa, shikenan yana iya karɓa. In ya karɓa kuma ta halatta, zakar ta yi. Amma shi bai da ikon tursasawa ce dole sai kaza zai bada. Yasa malam yace fa zalika ila sa'i, wannan an ban masa'i hukunci ya duba ya gani gwargwadon maslaha waɗanda za a karɓa wa zakar, su talakawa da za a ba, da kuma maslahar shi da zai bada zakar, ya zama la darara wala dirar. Mun fahimta? To sai malam ya ci gaba da cewa fa in ra'a akhdahu jaza wa illa lazimahu bintu makhadin wa gayatu akhdhi bintu makhadin, matuƙar da zai kai, ma'ana adadin da zai kai yana ana karɓan duk shekara, ana karɓan bintu makhadin, bintu makhadin, bintu makhadin au ibnu labuni, In ba bintu makhadin a garken, in an samu Ibnu labunin a karɓa, ila 35, har sai raƙuman shi sun kai 35. Ma'ana tun daga 25, 26 yake ba da bintu makhadin ko Ibnu labunin, har suka kai 30, har suka kai 31 da biyu da uku, har zuwa 34, har zuwa 35. To duk shekara in an zo aka ƙirga aka ga iya wannan adadin da ke tsakani, to za a rinka karɓan bintu makhadin ko Ibnu labunin har sai sun kai 36. Falwaqas, abinda ake ce ma alwaqas shine tsakanin faralin farko da farali na biyu, adadin da ke tsakani shine alwaqas. Mun fahimta kenan anan waqas tazara ko rara da ke tsakanin 25 da 35 nawa kenan? 10. To wannan shine alwaqasu. Shine malam yace falwaqasu fi hadhihi alfarida 10, tazarar da ke tsakanin faralin farko da na biyu shine guda 10. Raƙumai 10 duka ana ba da bintu makhadin ko Ibnu labun. Thumma fi 36 bintu labun. Daga radda suka cika 36, to tsarin karɓar zakka zai canza, sai a koma ana karɓar wace? Sai a rinka karɓar mace wacce take bintu labun, ‘yar mai shayarwa, ‘yar mai shayarwa. Mun fahimta? Kaga can in aka rasa ‘yar mai ciki sai a karɓi ɗan mai shayarwa. Yanzu kuma a wannan ‘yar mai shayarwa za a karɓa. Wahiya bintu thalath sinina, ita ce ‘yar shekara 3. Malam ya ce laisa muraduhu ma awfar thalatha sinina, ba wai yana nufin wacce ta cika shekara 3 cif cif ba, a'a, bal muraduhu ma awfar sanataini wa dakhalat fi thalitha, yana nufin wacce ta cika shekara 2 kuma ta kutsa ta shiga cikin shekara ta uku, da wata 2 da wata 3 da wata 5 da wata 7, sunanta bintu labunin, za a karɓe ta a matsayin zakka idan raƙumanka sun kai 36. Mun fahimta? Wasu miyar bizalika, an mata suna da cewa bintu labunin li'anna ummaha zatu labanin, domin mahaifiyarta tana nan da nono tana shayarwa. Wa gayatu akhliha, ita ma matuƙar da za a rinka kaiwa, adadin da za a kai ana karɓan bintu labunin, bintu labunin, ila 45, har sai sun kai 45, tun daga 36 har 45. Malam ya ce falwaqasu fi hadhihi al-farida, rara ko tazarar da ke tsakanin waɗannan farillai guda biyu ko tis'atun, guda tara ne. Wancan 10, wannan kuma tara. Duk shekara in aka zo aka samu ƙirga raƙumai aka gansu a wannan tsakanin daga 36 zuwa 45, to za a rinka karɓar bintu labunin, ‘yar mai shayarwa, har tsawon sadda za su cika 46. Sun mafi 46, idan suka cika raƙuman suka kai 46, to nan zai canza kuma sai ya ba da hikkatun, hikka bi ƙasar laha almuhmala. Ita wannan raƙuma hikka, wa hiya allati yasluhu ala zuhriha alhamlu, ita ce cikakkiyar raƙuma da ake iya fara ɗora mata kaya. Ta kai matsayin da za a iya ɗora mata kaya. Wa ya turqu halfahalu, sannan namijin raƙumi zai fara sansana ta, zai fara bibiyar ta. Ta kai sadda namijin raƙumi zai fara sha'awarta, to a wannan lokaci ita ce hikka. Da yi raƙumai suka kai 46, to za a fara cire hikka a cikinsu, ma'ana budurwar raƙuma kenan ko. Falau da fa anha bintai labunin lam yajziya, da zai ce to tunda sun kai 46, ni yanzu zan ba da Bintu labunin guda biyu, a bar min wannan 'yar budurwar raƙumas, to lam yajziya, ba su wadatar ba. Ita ɗin nan wannan budurwar raƙumar ita ake so. Ne malam ya ce lam yajziya ana walau adalat qimatuha qimataha, walau adalat qimatuha qimataha, ko da ƙimar su ibna labunin ɗin guda biyu, darajar su a kasuwa da farashin su ya kai daidai da darajar ita hikka, to ba za a karɓi wancan guda biyu ba, ita dai wannan za a karɓa. Khilafan li Shafi'i, saɓanin Shafi'iyya. Mu a Malikiya hikka za a karɓa, amma Shafi'i yana ganin idan darajarsa ta zo daidai za a iya karɓan guda biyu ɗan mai shayarwa. Mun fahimta? Malam ya ce to ita wannan hikka ɗin, budurwar raƙuma, ya shekarunta? Malam ya ce wa hiya bintu arba'i sinina, ita ce yar shekara 4. Muraduhu ma akmalat thalathu sinina, manufarsa shine wanda ta cika shekara 3, wa dakhalat fi rabi'a, ta shiga shekara ta huɗu. Wa ghayatu akhdhi ha ila 60. Ita wannan hikka ita za a yi ta karɓa tun daga 46, za a yi ta karɓar hikka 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 har sai sun kai ila 60, sai raƙumanka sun cika 60. To da zarar sun cika 60, to kaga yanzu tazarar da ke tsakanin 45 zuwa wannan 60 nawa? 15. To ai sai ta kai da shida ne za a fara karɓar hikka, kaga 14 kenan. Shine ma ce fal waqsu, rarar da ke tsakanin waɗannan farillai guda biyu, fi hadhihi al-farida 14, 14 ne. Thumma ba'da zalika yatagayyaru al-wajib. To da sun kai 60 sai kuma wajibin abin da za a karɓa na zakkan sai ya canza. Fa fi ihda wa sittina jaza'atun. Da sun kai 61 aka zo shekara aka ƙirga, yanzu raƙuminka 61, to yanzu jaza'a za ka ba da. Wacce ce jaza'a? Wa hiya bintu khamsi sinina, ita ce cikakkiyar raƙuma wacce ta shekara 5. Muraduhu aidan ma akmalat arba'a, wacce ta cika shekara ta huɗu, wa dakhalat fil khamisa, ta shiga shekara ta biyar. Sumiyar bidhalika, an yi mata suna da suna hiqqa, da suna jaza'a, li'annaha tajza'u sinnaha, domin tana famfara, tana cire haƙoranta. Mun fahimta? Ai tasqudu tana kayar da haƙoranta. Wa hiya akhiru asnan ma yu'khadhu fi zakati. Wannan jaza'a din mai shekara 4 zuwa ta biyar shine ƙarshen shekaru na raƙuma da ake karɓa da sunan zakka min al-ibli, na raƙuma. Wa ghayatu akhdhiha, za a ci gaba da karɓar jaza'a ɗin nan ɗan shekara 5, ana karɓa, ana karɓa, ana karɓa tun daga 61 ila 75, sai sun kai 75. In suka kai 75, falwaqasu 14, kaga tazarar da ke tsakani 14 ne. Malam ya ce sun mafi 76, idan suka kai 67, binta labuni. Nan ba za a ƙara gaba a ɗauko 'yan shekara 6 ko shekara 7 ba, a sai kuma a koma baya. Yasa malam ya ce ita wannan jaza'a ɗin ita ce ƙarshen raƙuma da ake karɓa a matsayin zakka wacce ta shekara 5. Daga kanta sai a koma baya. Saboda haka da sun kai 60, 76, sai ka ba da binta laboni, ‘ya'ya biyu na mai shayarwa, ‘ya'ya biyu mata na raƙumar da take shayarwa. Wannan za a ci gaba da karɓar guda biyu Tun daga sadda suka cika 76, 77 da 8, duka za a rinka karɓar mai binta labuni, ‘ya'ya guda biyu na mai shayarwa, ila 90, har sai sun kai 90. To tsakanin wancan da 90, walwaƙasu, tazarar da ke tsakani, malam ya ce 14 aidan, nan ma guda 14 ana karɓar binta labuni. Sun mafi ihda wa tis'ina, in raƙumanka suka kai 91, to wajibin zakka zai canza. Maimakon binta labunin yanzu kuma sai ka ba da hikkatani. Wacce ce hikka? Ita ce ma yuslahu ala zahariha alhamdu, wacce ake iya ɗora wa kaya, budurwar raƙuma kenan. Wa ya turku halfahalu, wacce raƙumi zai fara bi, to ita ce hikka. To yanzu sai ka ɗauko irinta guda biyu. Daga nawa? Daga 91 za ka rinka ba da hikka guda biyu, wacce ta shekara 3 ta shiga ta cika shekara 3 ta shiga ta huɗu, ila 120 wa mi'a. Wannan shine abin da za ka rinka badawa tun daga 91 har sai raƙumanka sun kai 120. Hikkatani za ka yi ta badawa, hikkatani har sai sun kai 120. To in sai kai 120, to tazarar da ke tsakanin 91 da 120, malam ya ce falwaƙasu 29, nan an samu tazara ta raƙumi 29. Duk kana ta ba da hikkata ne 29. Mun fahimta? To da an kai wannan fage, fatulakhasu min hada anna awqas al-ibli ala khamsi maratib. Kenan daga nan a taƙaice a dunkule za mu gane al-awqas, tazara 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 da ke tsakanin farari baya da na gaba, tazara biyar ne, tazara biyar a wannan lissafin da muka yi. Mun fahimta? Saboda ka wajen ba da raƙumai biyar ne. Dama a farkon karatu ya ce mana tsarin bayar da zakkar raƙumai 11 ne. Kuɗin farko ana yin su daga abin da ba jinsin raƙumi ba, shine daga da raƙumanka suka kai biyar za ka ba da shafin. Ko daga da suka kai 10, to za ka fara ba da raƙumi ne. Haka aka rinƙa yi biyar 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 har suka kai 25. To daga sanda suka kai 25 ne za aka koma fara ba da raƙumai. To wajen kuma ba da raƙumai, can wajen ba da tumaki tsari huɗu ne. Tun kana ba da ɗaya, ka ba da biyu, ka ba da uku, ka ba da huɗu. Daga nan an gama, sai a dawo kan raƙumai. Shi kuma wannan tsarin hawa bakwai ne. To zuwa 120 ɗin nan, malam ya ce alwaƙasu tsakanin wannan da wannan, shi kuma waƙas tazarar da ake samu wanda ake da rara guda biyar ne. Ko akwai na farko 10, sai kuma aka ba da tazara ta guda tara. Ko sai wanne kuma? Sai aka ba da 14, sai aka sake ba da 14, yanzu kuma sai gashi an ba da 29, tazara 29. To don haka zuwa 120 ana ba da wato hikkatani har su kai 120. Malam ya ce fa ma za da ala zalika, abin da ya ƙaru akan 120, alal mi'ati wa ishirina, fal wajibu fi kulli 50 hikkatun wa fi kulli 40 bintu labuni. Daga nan sai faradin wajabci sai ya tashi, sai ya koma in dai sun kai 120, abin da ya ƙaru to inda sai a fara counting. Duk abin da ya ƙaru akan 120, to wajibin zai koma fi kulli 50 hikkatun. Duk inda aka ƙirga raƙumi 50 sai a ba da hikka guda ɗaya.
Budurwar raƙuma guda ɗaya, duk guda 50 budurwar raƙuma ɗaya. Wa fi kulli 40 bintu labuni, duk inda aka samu guda 40 kuma sai a ba da bintu labunin, ƴar mai shayarwa guda ɗaya. Mun fahimta? To haka za a ci gaba da kirgawa. Tazarar da ke tsakanin wannan da wannan ko guda nawa ne ba ruwanka da shi. Amma da sun kai 40 bintu labuni, da sun ɗara sun kai 50 hikka. In aka ware 50 50 sai a duba sauran sun kai 40, eh sun kai, sai a ba da bintu labuni. In ba su kai 40 ba sai a ce to shikenan 50 50 ɗin nan za a fitar. Ko kuma a raba 40 40 40 40, duk inda aka ƙirga 40 aka fitar da bintu labuni na adadin 40 40, abin da yake rara da bai kai 40 ba, ba komai akan. To kaga nan an samu ƙarin hukunci biyu kenan, ka haɗa da wancan biyar ga biyu kaga bakwai kenan, dama yake 11 ne. Thumma ashara ila zakatul baqar. To daga wannan fage ya sallami lissafin zakkar raƙuma. Kaji category by category har 11. Daga nan sai aka koma tsari na bai ɗaya, 40 bintu labuni, 50 hikka. Yanzu sai ya koma kan zakkar shanu. Na'am. Ya ce zakkar raƙuma tana farawa daga guda biyar. To sai ka samu raƙuman guda biyar amma duk ƙanana. Ko? To zakkar ta wajaba? Eh. A wajen ƙirgen zakka na dabbobi da yarinya da babba duka ana ƙirga su a cikin zakka. Kuma ka in dai raƙumai ne suka kai biyar, in shekarar zakka ta yi, ba ruwanka da su ƙanana ne ko sun girma ko ba su girma ba, in dai sun kai biyar za ka ba da shatu. Mun fahimta? Wanda suka kai 10 shata ne. In sun kai 15 ka ba da talatu shiya. In sun kai 20 ka ba da guda huɗu. Da sun kai 25 sai a canza ka ɗauko raƙuma wacce take ‘yan mai ciki. Ka fahimta? A mene? A me? Zakkar su dabbobi abin nan ɗin tumakin da za a ba da? A su raƙuma? Eh. A'a, ba a kula da shekarun su raƙuman. In dai raƙumai ka mallaka suka shekara, ka fahimta? Har guda biyar, to za ka ba da zakka. Zakkar raƙuman za ka ɗauki tinkiya, ai ba a cikinsu za a ɗauka ba. Cikin dabbobi za ka ɗauka. Ka fahimta? Amma duk da suka kai 25, to za ka fara ɗauka a cikinsu, to nan kuma ba maganan shekarunsu bai kai ba. Sannan ko ba ka da ita wacce ake maganan za a sa ka samo ne. Aka je ka siyo ta ka kawo, sai a fitar. Yanzu muka gama maganan ko? An ce kallafa sa'i, sa'i ya kallafa mai ya zo da ita, ko ya siyo ko ya aro ko ya karɓo na a garken ƙanin baban shi ya samo, ya dai kawo ya bayar da zakka a madadin wannan dukiyar tashi. Shanu. Ji tambayar shi. Mutum ne ya fara kiwon raƙuma, ya siyo ɗaya. Yana kiwatawa sai ya ƙaro ta biyu bayan wata 3.
Bayan wata 4 sai ƙaro ta uku. Yana kiwata su guda uku, sai bayan misali wata 10 sai ƙaro ta huɗu. Ko? Inda hudun za su shekara, akwai zakka kan shi? Kaga babu. Saura wata 4, saura wata 1 misali ya shekara da fara kiwon raƙuman, sai ya ƙaro ta biyar. Mun fahimta? To a wannan shekarar yana da zakka ko sai sun shekara ta zagayo? Mun fahimci tambayar shi? Tambaya ce mai harshen damo. Riƙe mana ita tukunna. Mu je ƙarshen karatun. Malam ya ce, thumma ashara ila zakatil baqar. Sai malam ya nuni zuwa ga zakkar shanu. Ita zakkar shanu, wa nisabiha, nisabin zakkar shanu 30, sai sun kai 30, wa 40, ko sun kai 40. Wa ma zada wa ma yuzakki, da abin da ya karu akan haka, da abin da ake bayar da zakka, yuzakka bihi, abin da za a bayar da zakkar da shi. Sai mana nuni zuwa ga wannan magana bi kaulihi, da maganarsa da yake cewa wala zakata min al-baqar, babu zakka akan shanu fi aqalli min 30, cikin ƙasa da guda 30. Fi aqalli min 30 baqara, ƙasa da guda 30. Fa idza balagatha, idan shanun nan suka kai guda 30, ai a 30 suka cika 30, fa fiha tabi'un, nan za ka ba da tabi'un. Wani sanuwa ce tabi'un? Sumiya bi zalika li'annahu yatba'u ummuhu. An kira shi da sunan tabi'un, mai bi, saboda yana bibiye da mahaifiyar shi, ma'ana ɗan maraƙi da ke bin mahaifiyar shi. Ijilun jaza'u, ɗan maraƙi ne jaza, zahiruhu ishtiratu dakar. Allah ce zahirin maganar ya sharɗanta kamar ya zanto namiji ne, walaysa kadhalika, amma ba haka ba ne. Ɗan maraƙi ko ƴan maraƙa wacce take bin uwarta. Bal mashahur adam al-ishtirak, Allah ya ce abin da yafi shahara ya zanto ba a sa wannan sharadin na cewa mace ko namiji ba, kowanne aka samu. Wa ma zakarahu fi sinnihi min annahu ma qad awfa sanatayn. Abin da ya faɗa kuma ya ce shi jaza'un din shine wanda ya cika shekara 2. Malam ya ce huwa sahihu, shine zance mafi inganci. Jaza shine ɗan maraƙin da ya cika shekara 2 yana bin mahaifiyar shi zuwa kiwo. To in shanun suka cika 30, to wannan tabi'un zai ba da ɗan maraƙi da ya cika shekara 2. Thumma kadhalika yastamiru akhdhu tabi', haka zai ci gaba da ba da wannan tabi'un din, ɗan maraƙi tabi'un, tun daga 30 hatta ta bulugha 40, har sai sun kai shanu 40. Fa idza balagatha, in suka kai 40, ay al 40, ya taghayyar wajib, daga nan kuma sai wajibin ya canza. Wa yakunu fiha musinna, sai ya samo sanuwa wacce take musinnatu, sai ba da ita bi dammin mim wa kasr sin al muhmala musinnatun, thumma nun mushaddada. Fa ala hadha al gaya ghayr dakhilatin fil magaya. Akan wannan cikar adadin 40 wacce za a samu a bayar da zakka da ita musinna din, ba lalle sai tana cikin 40 din ba. Wa qawluhu wala tu'khadhu illa untha, amma musinna din ita kuma ba a karɓar kowace sai mace. Yace ziyadatu bayani, ya faɗi wannan ne illa unsa dan ya maka ƙarin bayani. Fa in fuqidat, in aka rasa musinna min al-baqari, daga cikin shanu, ujbira rabbuha ala al-ityan biha, a tilasta ma mai shanun ya je ya siyo ta ya kawo, ya je ya nemo ta. Illa an yuti afdal minha, sai dai in ya ba da wacce tafi musinna din.
A garken shi ba musinna, ga shi shanun shi sun kai 40, to je ya kawo. Amma da ya ga wahalar ya tafi ƙauye, ya tafi ina ne neman musinna, sai ba da wacce tafi musinna ɗin. To wannan za a iya karɓa. Shine malam ya ce sai in ya ba da afdala minha, wa hiya bintu khamsi sinina, ita ce yar shekara 5. To ita musinna wacce ce? Wa hiya ay al musinna bintu arba'i sinina, ita ce wacce ta yar shekara 4. Tabiyun ɗan shekara 2, musinna fa yar shekara 4. Mun fahimta? Zahiru kalamihi ma wafat arba'a sinina. Wala ya ce zahirin magana shi za mu iya fahimtar wacce ta cika shekara 4, wa huwa qawlu Ibn Habib, wannan ita ce maganar Ibn Habib wa Abdul Wahhab. Wa minhum man awwala kalamuhu bi anna muradahu, daga cikin malamai ko akwai wanda ya fassara wannan magana ta mai risala da cewa abin da yake nufi ma awfat salasa, wacce ta cika shekara 3, salasa sinina wa dakhalat fi rabi'a, ta shiga cikin shekara ta 4. Wa huwa Ibn Habib aidan, wannan magana ita ma an samo ta daga wajen Ibn Habib. Fa yakunu lahu qawlani, sai zanto yana da maganganu guda biyu kenan, da waccan ta farko da wannan ta biyu. Saboda haka a taƙaice ita musinna ita ce wacce ta cika shekara 4 ko ta cika shekara 3 tana cikin ta 4, to musinna kenan. To ita zai ba da idan shanun shi sun kai guda 40. Wa hiya saniyatu, in baka gane musinna ba, to ha ila yau dai ana ce mata ita ce saniya, ma'ana zanar sanayaha, ita ce wacce haƙoranta na fiƙa suka gushe, su ma sukan yi famfara. Waɗannan haƙoran nata to in suka gushe, wa huma as-sintani allatani min al-muqaddam, su ne haƙora guda biyu da ke gaban bakin saniya, fawq wa tahat, guda biyu sama, guda biyu na ƙasa, wallati bi jiwarihima, da kuma waɗanda ke kusa da su, fawq wa tahat, sama da ƙasa, min ayyi nahiyatin, daga kowace ɓangare, nan gefen da nan gefen, yuqalu laha ruba'iyya, ana ce ma irin wannan haƙora na saniya ruba'iyya, wato guda huɗu, sama biyu ƙasa biyu, ko sama huɗu ƙasa huɗu, saboda da shi wannan na fikan da na kusa da shi, nan ma da shi da ta kusa da shi, ƙasa ma haka. Ita ko ina sai ake ce mata, ake ce mishi ruba'iyya. Wan nisabu thalatha, wan nisabu salis, nisabi na uku kuma, wa ma yuzakki bihi ashara ilayhi bi qawlihi. Shi saniya yana da nisabi guda uku, to ya faɗi biyu, na ukun sai ce fa ma zada alal arba'ina, duk abin da ya ƙaru a kan saniya 40, falwajibu fi kulli arba'ina baqara musinnatun wa fi kulli thalathina tabi'un. Sai wajibi ya koma kan fama zada, abin da ya karu akan guda 40, shanu 40, wajibin sai ya zama fi kulli arba'ina, duk inda ka ƙirga sanuwa 40, musinnatun, zaka ba da musinna guda ɗaya, saniya mace wacce take yin shekara 4. Wa fi kulli thalathina, duk inda ka ƙirga guda 30 kuma, tabi'un, zaka ba da ɗan maraƙi da ya cika shekara 2, shine tabi'un, mai bin uwar shi, shi zaka ba da. So haka shi kuma ake nashi lissafin shanu: 40 musinna, 30 tabi'un. Fa in zadat khamsatun ala arba'ina, idan biyar suka karu akan 40 din, fala shay'a, ba komai akan ka fiha, illa idza balagat 50, sai in sun kai 50. Aw wa idza balagat 50, idan suka kai 50, fala shay'a fil ashari, wannan goman da suka karu ba abin da zaka ba da a kansu. Aidan indana fa idza balagat 60, in suka kai 60, fa fihi ma tabi'ani, da sun kai 60 to sai ka ba da tabi'un guda biyu, 30 30 kenan. Wa in balagat 70, in sun kai 70, fa fiha tabi'un, nan ma za ka ba da tabi'un wa musinnatun da musinna. Bayan sun kai 70, kaga 30 tabi'un, 40 fa musinna. Wa in balagat 80, in suka kai 80, fa fiha musinnatani, za ka ba da musinna guda biyu, Fama za da ya jari alaihi fa huwa mudabidun lahu. Duk abin da ya karu akai haka zai ringa tafiya. Haka aka tabbatar da shi, 40 musinna, 30 tabi'un, abin da ke tsakaninsu ba komai a kai. Mun fahimta? Wannan maganar ta shanu kenan. Sun masallasa bil kalami ala zakatil ganam. Yanzu shiga maganar wato dabbobi. To kafin mu shiga maganar dabbobi, maganar raƙuma muka yi da maganar ne? Maganar shanu. So kaga akwai bambanci tsakanin na raƙuma da na shanu. Kadiba tsarin na raƙuma daga 5 ga yadda ake har sai sun kai 120 kafin aka kawo wannan tsarin, guda kaza kaza guda kaza kaza. Amma na shanu ba ka fara ba da zakkarsu sai sun kai 30. In ka suka kai 30 shikenan sai ka fara bayar da zakka tabi'un. In sun kai 40 musinna. In za a shiga na ainihin wato tumaki da awaki. Muna da lokaci? Lokaci yayi ko? Kai, Allah ya yi mana muwafaka. Ko ba kan tambayar ka. Da ka'ida idan mutum zai ba da zakka ta dabbobi, to idan asali ya shekara, asali ya shekara, to reshe yana biye da shi. Ka fahimta? Ka fara kiwo, kana kiwo, kana kiwo, kana kiwo, daga fara kiwon iyayen, ka fahimta? Zuwa sanda shekara za ta yi, kan shekarar ta yi ko watan da shekarar za ta yi, sai duk suka haihu, da aka ƙirga adadi sai ga sun kai adadin zakka, to a wannan shekarar za ka bayar da zakka. Ka fahimta? Amma inda shekarar za ta yi ba su cika ba koda da ƙwara ɗaya, to a wannan shekarar babu, sai da shekarar ta wuce sannan aka suka cika, wannan za ka saurari wata shekarar kuma da su, saboda shekara ta same ka nisabin bai cika ba. Amma in saura kwana ɗaya rage shekara ta cika, daga sadda ka fara kiwon dabbobin suna hayayyafa a shekarar, suna hayayyafa, radda aka cika shekara da aka zo aka ƙirga sai aka sun kai. To falfar'u yatba'u al-asal. Ka fahimta? Allah kai mana muwafaqa. Na'am. Wanda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Yanzu dai nan muna ta wannan karatu, Allah ya ba da ladan saurare, amma dai a nan kusan ba liman ba kila ai ban ga mai irin wannan babban ciwo ba. Na rasu su liman kila sun gada a ƙauye. Allah ka yi mana muwafaƙa, Allah ka ba mu dacewa. Na'am? Na'am. Ne ce shi ma na kaji yake. An subhanallah. To Allah ya sanya musu mafita. Shi akwai ɗaya daga cikin bayan Allah ɗalibai a nan a ce a sa shi cikin addu'a, an kama ‘yan uwan shi guda biyu. Allah ya sanya musu mafita. Ha? Eh, kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da labari wai ladanin mu nan Malam Abdulrahman, mahaifinsa Allah ya mishi rasuwa jiya. Allahu akbar. Allah ya gafarta masa. Allah ya kai haske makwancinsa. Jinyar da ya Allah ya sa iyakacin wahalarsa kenan. Allah ya ba da hakurin jure rashinsa. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma akrim nuzulahu wa wasi madkhalahu. Allahumma ighsilhu bima'in wa thaljin wa barad. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina wal-maghfira. Allah, waɗannan bayan Allah ka sanya musu mafita. Allah ka dawo da su cikin iyalansu suna masu aminci. Allah, duk inda wasu bayan Allah suke aka kama su cikin irin wannan zalunci, Allah muna roƙonka ya Allah ka sanya musu mafita. Wanda ka karɓe su kuma Allah ka karɓi shahadar su.
Allah mai girma ɗaukaka ya mana muwafaqa. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.